Akwai wani gagarumin shirye-shirye da muke so mu gabatar muku da shi nan ba da jimawa ba. To wannan kaɗan daga cikin su kenan, za ku ga shi nan muna saka muku fasta tashi kuɗin duba. So muna ta shirye-shiryen haɗa shi ne ji ƙarshen wannan watan za mu fara sakar muku da shi wannan season ɗin mai albarka mai kyau. Sai ma kai dai kar ku bar dai a baku labari, sai dai wanda ya ji, sai kuma wanda ya gani, sai kuma wanda ya ji. Dan kai kar ka saki a baka labari, ke ma kar ki saki a baki labari. Ina muku fatan alkhairi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ni ne naku Head Boy, ma'ana edita mai gyaran, kowa ya san edita. To ni ne ina ɗan taɓa editing kaɗan kaɗan, ba da yawa ba. Mu wannan season ɗin namu ne, kuma ba wanda yake da duk wanda yake so ya sako mana da sauransu da ya ƙara fitar mana da ya ƙara fitar mana da shi. To sai ya muna ta gudunmawa da gudunmawa a kai, kuma muna so a ƙara ba mu gudunmawa a kan wannan abubuwan da muke ta gabatarwa. To dai mutum ƙofar mu a buɗe take, mutum zai iya shigowa ba tare da wani abu tangarɗa ba. Za mu karɓe shi hannu biyu sosai. Wannan shine dai abin da kaɗan za mu gabatar kuma ciki. So akwai abubuwan da yawa wanda suke ta wakana a cikin mu, muna da so kuma ɗan gyaggyara shi. So wanda ƙananun matasa da ya kamata, wanda suke tasowa a cikin wannan harka, ya kamata a ce an ba su gudunmawa da abubuwa, kuɗa da maganganu ne ma mutum ya kamata a ce ya ba su gudunmawa, wanda a cikin abubuwan su su gyara su masu ga sun ci gaba yanda waɗancan suka ɗaukaka, su ma suna so Allah ya ba su ɗaukakar, tunda ɗaukaka ta Ubangiji ce. To su ma haka suke so a ba su gudunmawa, ko da magana, ko da da kuɗi, ko da da sauran abubuwan aiki ya kamata. To ina muku fatan alheri, ko ina su kyawa sannan.